الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 162 a bitar littafin Al'adabul Mufrad wanda muke gabatarwa, wato littafin al-Imam Bukhari mai rasuwa a hijira ta 256, shekara 1184 suka shige. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa da sauran malaman sunna magabata, kuma ya kyauta ƙarshenmu ya haɗa mu da su a gidan aljanna. A yau za mu karanta hadisi na 738, wato shafin 239, shafi na 240 zuwa hadisi na 742 insha Allah. Kuma wannan darasi yana ɗauke da bayani akan matsayin liyafa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin nan, Imam Bukhari ya kawo babi na 308, wato shine babu man massa ra'sa sabiyyin ma'a abihi wa barraka alaihi. Babin da ke bayani akan wanda ya shafa kan yaro, wato yaro yana tare da babansa, mutum ya shafa kan yaron kuma ya roƙa masa Allah ya masa albarka. Wato yana nufin hakan sunnar Manzon Allah ce. Yaro yana tare da mahaifinsa, ka shafa kansa, ka roƙa masa Allah ya mishi albarka. Ya kawo hadisi na gaba, shine haddathana Ishaq bin Rahawayh قال أخبرنا حنظلة بن عمرو الزرقي المدني قال حدثني أبو حرزة سنن يعقوب بن مجاهد الطائي قال أخبرني عبادة بن الوليد بن عبادة بن الصامت. Wato hadisin nan yaron jikan sahabin manzon Allah yake ba da labari. Daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Ubadatu bin Samit. To Ubadatu bin Samit yana da yaro sunansa Alwalid. Alwalid din ya haifi yaro, ya mahaifin nasa suna takwara shine Ubadatu. Ubadatu bin Walid bin Ubadatu bin Samit. Jikan sahabi yake ba da labari. Yace kharajtu ma'a abi wa ana gulamun shabun. Na fita tare da mahaifina ina yaro matashi.
Wato da shi da babansa, babansa shine Al-Walid bin Ubada. Fa nalqa shaykhan, sai muka haɗu da wani tsoho. Kultu, sai nace, ai ammi, sai nace, ya kai babba, ma mana'aka an tu'tiya gulamaka hadhihi namira, me ya hana ka ba ma yaronka wato wannan kyalle ta namira? Kyalle da ake kira annamira ita ce kyallen da take da wato ala dugo-dugo a kanta. Duk wani kyalle da ke zama yana da dugo-dugo, wannan kyalle suna kiranta annamira, wanda dalilin haka ma yasa ake kiran damisa annamiru, saboda yana da dugo-dugo a jikinsa. Wannan ya zo cikin Lisanul Arab na juz'i na 5 shafin 234. Wato tufafi ne wanda babu shi a yanzu. Tufafin an yi shi ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mayafi ne wanda ya zamanto suna saƙa shi da dugo-dugo, yani fiha khututun bidun wa sudun annamra, akwai zane ko dugo-dugo haka akan wannan tufafi din, akan kyallan baki da fari, kuma kowane ma irin launi. Ana cewa annukta min ayi launi. Idan dai ya zamanto tufafi an yi shi da wato launuka kashi biyu, ya zama akwai zane a jikin wannan tufafin saƙar da aka yi, to suna kiran wannan tufafin annamira. Wa ta'khudhul burda, kuma ka karɓi bargonsa, wato gwado. Gwado shi ake kira alburda. Mun karanta wannan hadisin a baya. Idan aka ce alburda ana nufin saƙar gwado irin na Hausa. Yana Lisanul Arab mujalla na 2 shafi na 54, wanda asali a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tufafi ne wanda mutanen ƙauye suke ɗaurawa gwado, mutane suna ɗaura shi a mararsu. Idza ju'ila sufu yani shuqqatan wa lahu hudbun fa hiya burda. Wato duk sakar da aka yi ya zamanto yana da geza, saka dai wanda ake, wannan suna kiran shi alburda. Wato shi jikan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Ubadatu bin Walid bin Ubada bin Samit, ya ba da labari shi da mahaifinsa sun fita a garin Madina kenan. Sun tafi suka haɗu da wani tsoho. Shi wannan tsohon yana tare da wani bawansa. Shine shi wannan jikan na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma wannan tsohon da suka haɗu da shi, me ya hana wato ka karɓi kyallan bawanka ɗin nan da ya ɗaura, ka bashi naka, ka karɓi nashi, fatakunu alayka burdatani, sai zama kai wato kana da gwado guda biyu, wa alaihi namira, shi kuma yana da wannan kyalle ta namira guda biyu. Kaga an samu saiti saiti. Wato yanda ya ga wannan tsohon yana sanye da kyalle guda biyu, annamira da kuma alburda, wannan bawansa ma haka. Shine shi a ganinsa yake ganin da a ce shi wannan tsohon zai karɓi alburda kawai ya sanya su, ya zama yana da saiti na alburda, zama gwadane sama da ƙasa. Shi kuma wancan bawan nashi ya zama yana ɗauke da annamira, wannan kyalle da ke da zane-zane a jikinsa sama da ƙasa, saboda akan ɗaura mayafi guda a yafa ɗaya. Shi a ganinsa wato da za a yi haka da zai fi dace, ya fi macin, saboda a zamanin wato abu ne mai ban sha'awa a ganka kana sanye da saitin tufafi sama da ƙasa iri guda. To amma sai ya ga tsohon yana sanye da tufafin sama daban ƙasa daban, bawansa sama daban ƙasa daban. Saboda haka sai yaron yake gaya ma wannan tsohon, mai hana kai haka? Fa aqbala alai ala abi, sai shi wannan tsoho ya fuskanci babana, wato bai ba ma yaron amsa ba, sai ya dubi baban yaron, sai ya ce masa, ibnuka haza, wannan ɗanka ne? Kala sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Kala sai wannan tsohon fa masaha ala ra'si, ya shafa kaina. Wa kala sai ya ce barakallahu fika, Allah ya maka albarka. Sannan sai ya ce ashhadu, ina kafa shaida, la sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lallai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yana cewa At'imuhum mimma ta'kulun, ku ciyar da bayinku daga abin da kuka ci. Waksuhum mimma taktasun, kuma ku tufatar da bayinku daga abin da kuka tufata kawunanku. Wato shi wannan tsohon ya ba da amsar dalilin da yasa ba zai yi abin da yaron ya faɗa ba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da kuka sa ku sa musu, duk abin da kuka ci ku ciyar da bayin. So kaga idan shi ya zamanto yana sanye da sakar gwado ɗin nan sama da ƙasa, bawansa kuma yana daure da kyallen annamira, kaga ya saba umarnin manzon Allah. Gwamma dai ya zama yana da shi yana da annamira da alburda, bawan nasa ma yana da annamira da alburda. Kaga yayi abin da manzon Allah ya faɗa. Sannan sai ya ce yabna akhi, ya kai dan dan uwana, zahabu mata'id duniya ahabbu ilai, daɗin duniya ya tafi shi na fi so, min an ya akuda min mata'il akhirah, akan a ce wannan bawan nawa ya karɓi wani yanki na daɗin lahira na, gwamma in rasa wani daɗin duniya na akan aje lahira wannan bawan nawa ya karɓe wani daɗin duniya lahira ta. To bayan sun rabu, kultu sai na tambayi babana, in ji shi wannan yaron da ya ba da labarin hadisin jikan sahabi, sai na ce ai abatahu, ya kai baba, man hazar rajul, waye wannan mutumin? Yaron yake tambaya. Kala sai ya ce Abul Yasar, sunan shi Abul Yasar Ka'ab bin Amrin al-Ansari, sahabin manzon Allah. Wato mun karanta wannan hadisin a baya a darasi na 33, shine hadisin 187, babi na 95. Musamman al-Imam Bukhari yayi babin da mun riga mun wuce, sunan babin uksuhum mimma talbasu. Yayi wannan babin a baya, ya sake dawo da hadisin nan. Amma hadisin da ya dawo da shi a nan ba wai magana ne akan tufafin da kasa, wato ka ba ma bawanka shi ma ya sanya irin wannan tufafin. Ya dawo da bayani ne akan shafa kan yaro, shi yasa ya sake dawo da hadisin. Kuma wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai babi musamman da Imam Muslim ya masa, shine babu hadisi Jabir ne tawil wa qissati Abil Yasar. Wato hadisin yana da tsawo, wanda shi wannan jikan sahabin ya ba da labari. Yace Ubadatu bin al-Walid bin Ubada bin Samit kala, yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, ya ce kharajtu ana wa abi, da ni da babana mun fita, natlubul ilma, mun tafi neman ilimi. Wannan ya zo cikin Sahihu Muslim. Wato da shi da babansa suka fita saboda zuwa neman ilimi. Fi hadha al-hayy min al-ansar, wato suna neman ilimi daga ainihin jama'ar sahabban manzon Allah al-ansar, qabla an yahliku, kafin al-ansar ɗin nan su gama mutuwa. Tunda ana magana jikan sahabin manzon Allah, kaga sahabban da suka rage a lokacin bayawa. To da shi da babansa sai suka fita neman ilimi kafin sahabban su kare. Wannan yana nuna mana cewa yawan shekaru bai hana ka tafi neman ilimi, kuma darajar asali ba ta hana mutum ya nemi ilimi. Domin babansu, kakansu shine Ubadatu bin Samit, yana cikin manyan sahabban manzon Allah. Ubadatu bin Samit, don ana cewa ya halarci duka yaƙe-yaƙen da manzon Allah yi. Kowane yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halarta, to Ubadatu bin Samit yana wannan yaƙin. Kuma yana cikin waɗanda suka haɗa haddar Alƙur'ani manzon Allah yana da rai. A gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka haɗa Alƙur'ani. To amma ka duba ɗansa shine Alwalid da jikansa Ubadatu suka fita tare zuwa neman ilimi, wanda ya nuna maka ba a gadon ilimi. Inda ana gadon ilimi da sun gada wajen babansu, amma babu gado kuma babu girman kai. Saboda haka da shi da babansa suka fita neman ilimi. Wannan kaɗai yana nuna maka yana da kyau idan za ka tafi darasi ka riƙe ɗanka, ku je tare da ɗanka. Idan kana zuwa karatu ko wa'azi ko wani abu da ɗanka, kana daɗa sanya masa son addini. Sannan ba mamaki Ya samu fahimta fiye da kai, albarkan da ake fata zai samu. Saboda haka da shi da babansa suka fita wato neman ilimi, kuma duk suna garin Madina, amma sun tafi daga wata unguwa zuwa wata unguwa, sun tafi wajen, wato sun tafi ainihin gefen da al'ansar dama suke, su ne asalin sahabban manzon Allah mazauna Madina, saboda su sami ilimi na wasu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya ce fa kana awwalu mallaqina Abul Yasar. Lokacin da muka fita ni da babana, mutum na farko da muka haɗu da shi shine Abul Yasar, sahiba Rasulillah. Sunan Abul Yasar shine Ka'ab bin Amrin al-Ansari, wanda ya zo cikin littafin da muka karanta. Shi Abul Yasar ɗin nan yana cikin waɗanda suka fara musulunta a garin Madina kafin ma manzon Allah ya hijira zuwa Madina din. Shi wannan tsohon da suka haɗu da shi, wanda yaron yake mara wannan tambaya, ya halarci yaƙin Badar a lokacin yana shekara 20, yana matashinsa. Shi Abul Yasar yana matashi ya halarci yaƙin Badar, kuma yana cikin sahabbai da suka daɗe bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ya rasu a hijira ta 55, kaga kenan bayan rasuwar manzon Allah da shekara 44. To nan shi yaron ya fita da babansa za su je mai ilimi, sai suka haɗu da Abul Yasar. Shi ma Abul Yasar sun haɗu da shi wa ma'ahu gulamun lahu, yana tare da wani yaronsa. In aka ce gulam ana nufin yaro, amma bawa, bawa ne amma yaro ne. Ma'ahu bimama min suhufin, shi wannan bawan nasa yana wato yana riƙe da ɗauri na warkoki na takardu, yana riƙe da ɗaurin takardu na ainihin mai gidansa, wanda shine wannan sahabi Abul Yasar. Yace wa ala Abul Yasar burdatun wa ma'afiri. Abul Yasar yana sanye da wato wannan sakar gwadodin da kuma al-ma'afiri, ita ce annamira da ya faɗa hadisin da muka karanta. Amma a Sahihu Muslim bai kira ta alburda ba, ya kira ta ma'afiri. Ma'afiri wato ita ce yake nufi da annamira, wanda annamira ita ce sakar da aka yi ta da zane-zane, kuma wannan sakar ta shahara ne a ƙasar Yaman. Ana yin ta ne a ƙasar Yaman, wata alƙarya a ƙasar Yaman da ake kira Ma'afir. Saboda haka yasa ake kiran wannan tufafin da suna ma'afiri. Wa ala gulamihi burdatun ma'afiri. Abul Yasar yana sanye da, yana ɗaure da wato sakar gwado da kuma ainihin wato tufafin da aka saka daga Yaman, shine al-ma'afiri, wato shine annamira. Bawan nasa ma haka yake sanye da irin wannan tufafin. Wa ala gulamihi burdatun wa ma'afir. Fa qala lahu abi, lokacin da muka haɗu da wannan tsohon, ya ce sai babana ya tambaye shi, ya ce ya ammi, ya kai baffana, inni ara fi wajhika saf'atun, na ga wato alama min ghadabin na bacin rai a fuskarka, me ya faru? In ji shi baban yaron yake tambayan wannan malami, wannan sahabi Abu Yasar. Wato lokacin da suka haɗu da wannan sahabin, sun haɗu da shi da alamar ransa a ɓaci, saboda haka sai yake tambayansa, na ga alamar fuskarka wato a ɗaure. A nan kiransa da ya yi baffa, wannan ya nuna maka cewar babu laifi don mutum dattijo wanda ya kai sa'ar babanka don ka kira shi baba, ba mahaifinka ba ne, amma saboda tsoho ne ya yi daraja, ya yi shekarun mahaifinka, sai ka ce masa baba, ba laifi ba ne. Ko ka kira tsoho baffa, don abin da ya faru da shi Alwalid kenan, Alwalid bin Ubada bin Samit, abin da ya gaya ma Abul Yasar kenan. Shi ma yaron nasa haka ya kira shi, yana ce masa ya ammi, ya baffa, alhali ba baffansa ba ne, amma sun faɗi kalmar ne saboda girmamawa gare shi. To baban yaron ya ce, na ga fuskarka wato da alamar baki, akwai alamar kana da ɓacin rai, me ya faru? Sai shi sahabin ya ce, ajal, kana li ala fulan bin fulan alharami, wani dan wani wanda ke kabilar Banu Haram, ina bin sa bashi. Fa ataitu ahlahu fa sallamtu, na tafi gidansa na yi sallama. Fa qultu, sai nace, samma huwa, wane yana gida? Kalu, sai mutanen gidan suka ce, la, baya nan.
Fa kharaja alayya Ibnu lahu Jafrun. Sai ga yaro ƙarami, yaron mutumin ya fito. Kasan yaro kuma shi yana faɗan gaskiya. Sai ga wani yaro ƙarami wanda bai wuce shekara 5 ba, shi ake kira Jafrun, ya fito daga gidan. Fa qultu lahu, sai nace aina abuka, ina babanka? Kala, sai yaron ya ce sami'a sautaka fa dakhala arikata ummi. Ya ji muryarka lokacin da ka zo, saboda ka sai ya shiga ƙarƙashin gadon mamana. Fakultu, sai ni kuma na ce ukhruj ilayya, to fito yanzu asirinka ya tono. Kada alimtu aina anta, na riga na san ma inda kake, wato yaro ya fallashe ka. Fa kharaja, sai mutumin ya fito da ya san cewa yaro ya fallashe shi, saboda haka sai ya fito daga gidan. Fakultu, sai na ce masa ma hamalaka ala an ikhtaba'ta minni, me yasa ka buya gare ni? Kada sai ya ce ana wallahi uhaddisuka summa la ukazzibuka, na rantse da Allah zan gaya maka kuma zan faɗa ma gaskiya ba ƙarya. Khashitu wallahi an uhaddisaka fa akzibaka, na ji tsoron kada in baka labari kuma in yi ƙarya, saboda in na fito ƙarshe magana ta zama akwai ƙarya. Wa an a'idaka yani fa ukhlifaka, in maka alƙawari in sake sabawa. Wa kunta sahiba rasulillah, kuma kai sahabin manzon Allah ne. Wa kuntu wallahi mu'siran, ni kuwa ina da hali na tsanani, ba zan iya biyan bashi ba, ba ni da halin, saboda haka mafi sauƙi gare ni shine in buya, maimakon in fito in faɗi magana ta ƙarya, in yi alkawari in saba, sannan in tozarta sahabin manzon Allah. Kaga ya nuna shi mutumin da ake bin sa bashin ba sahabi ba ne, amma yana daraja sahabin manzon Allah, baya son ya faɗa mar maganar da ba daidai ba saboda girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana nuna cewar mutumin ya ɓuya ne saboda kare addininsa. Lokacin da ya ji sallamar mai bin sa bashi, sai ya shiga ƙarƙashin gadon matan. Wato nan ya shiga ne saboda me? Saboda ya kare addininsa, domin idan ya fito addininsa zai samu na ƙasa, zai samu siffofi na munafiki. Shine mutumin da zai faɗi magana ya ƙarya, ya yi alkawari ya saba. Sannan kuma ya nuna cewar mutum ne mai daraja sahabban manzon Allah. Kuma wannan yana nuna sharrin bashi. Bashi yana da sharri, bashi yana sa mutum wato ya ɗauki siffofi na munafiki. Allah ka mana tsari. To shi kuma sahabin da ya ji wannan, shi Abu Yasar, ya ce da na ji haka sai na ce masa Allahi, ka rantse da Allah haka ne, gaskiya ne abin da ka faɗa min, dalilin da ya sa ka ɓuya kenan? Kala, sai ya ce Allah, na rantse da Allah haka ne. Kuntu, na sake cewa Allahi, ka rantse da Allah? Kala, sai ya ce Allah, na rantse da Allah. Kuntu, na sake cewa Allah, ka rantse da Allah? Kala, sai ya ce Allah, na rantse da Allah. Kala, shine sai shi Abu Yasar sahabin manzon Allah ya ce fa ata bi sahifatihi, sai ya kawo wannan takarda. Kaga ya nuna cewa bawansa da yake tare da shi ɗin nan dama akwai daurin takardu a hannunsa, ba mamaki takardun ba su suka ne. Saboda haka zai je gidan wannan, lokaci yayi, sai ya zaro takardar bashi da aka rubuta, famahaha biyadihi, ya goge takardan da hannunsa. Shi wannan sahabi ya goge takardan da hannunsa. Kaga wannan ya nuna mana cewa har yanzu sahabbai suna rubuta bashi. Idan ka karɓi bashi za ka rubuta. Saboda me? Saboda umarnin Allah ne. A suratul Baqara aya ta 282, wala tas'alu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajali. Allah ya ce kada ku gaza ta wajen rubuta bashi, komai kankanta komai girma. A rubuta an karɓa ran kaza, za a biya ran kaza. To amma takarda yana ƙarƙashin abin da ake kira tausiqatud dayn, daura bashi. Takarda ana rubuta ta ne saboda daura bashi. Abubuwa guda uku ake daura bashi da su. Ana daura bashi da takarda, shine a rubuta. Idan an rubuta an daura wannan bashi. Na biyu, ana daura bashi da shaidu. Lokacin da zaka ba da bashi ka ce a nemo shaida, kaga an daura bashi. Na uku shine mai tsanani, ana daura bashi da jingina. Zan baka kaya amma sai ka ban wani kayanka da zan riƙe, ran da ka dawo min da shi in baka abinka. So waɗannan abubuwa uku ɗin dukkan su daura bashi ne. A nan malaman suna suka ce ba wajibi ba ne a daura bashi da takarda, a daura bashi da shaidu, a daura bashi Da jingina kowannensu ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. Saboda haka dan mutum bai rubuta ba, ba laifi ba ne. Saboda haka lokacin da Abul Yasar ya goge wannan takarda ta bashi, sai ya ce ma wannan mutumin da yake bin sa bashi, yana daga adalcin malamai ba su faɗi suna wanda ake bin sa bashin ba, amma shi Abul Yasar ya faɗa ma lokacin da yake ce masa, na ga fuskar ka alamar ɓacin rai, me ya faru? Sai ya ce ina bin wani ɗan wani na ƙabilar kaza na unguwa kaza, ina bin shi bashi. Ya faɗi sunan, amma shi da ya ba da labarin sai ya ɓoye sunan saboda daraja wannan mutumin. Allah ka sami koyi da su. Bayan ya goge bashi sai ya ce masa, in wajatta qada'an faqdini, in ka samu halin biya ka biya ni, wa illa in ko baka samu halin biya ba an tafi hillin, kana cikin halarci, wato na yafi. Anan ma mun samu darasi, ashe yafe bashi ana iya rataya shi da sharadi. Maimakon ya ce je kana yafe, a'a, sai ce in ka samu halin ka biya ni falillahi alhamdu, in baka samu ba ni na yafe, saboda ka bani ma waiwaye ka. Da a ce laifi ne, la shakka da sahabin nan ba zai aikata ba, wato babu laifi. Saboda haka nan abin da ya aikata shine ake kira al-inbaru ila al-maisara, wanda shi ma Allah subhanahu wataala ya mana magana akan sa a cikin suratul baqara aya ta 280, wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisaratin wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wato idan kana bin mutum bashi sai ya zamanto lokacin biya mutumin ya kasa saboda ya shiga hali na tsanani, shine usra. Sai Allah ya ce fa nadhiratun ila maisara, sai a jinkirta mar zuwa lokacin da zai samu sauƙi na rayuwa ta yadda zai iya biyan wannan bashi. Kuma duk da haka sai Allah ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, da ma za ku yafe. Tunda mutum ya karɓi bashi a wurinka lokacin biya ya kasa, sai ka ce je kana yafe. Allah ya ce da za ku yafe khairul lakum, yafe muku, in kuntum ta'lamuna, inda kun zan kuna sanin alkhairi da ke wajen Allah subhanahu wataala. Amma kaga Allah bai ce dole ba, sai dai ta wajen jinkirtawan ya zo da umarni, fa nadhiratun ila maisara. Saboda haka yasa malamai suke cewa, kamar in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, dolanka ba wai ana ya kamata ba ne, dolanka idan mutum kana bin sa bashi ya shiga tsanani, to dole ne ka jinkirta mai. Yafewar ba dole ba ne, shi yasa Allah ya ce wa anta saddaqu khairul lakum. Amma jinkirtawan ba a ba mu zabi ba, ba a ba da zabi ba in ka lura da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akai. Kuma wannan ya zo cikin al-Mufhim sharhin al-Imam al-Qurtubi da yama Sahih Muslim, juz'i na 6 shafi na 70. Wa fihi ma yadullu ala anna rabbad daini idza alima bi usrati garimihi aw dhannaha harumat alayhi mutalabatuhu. Akwai malaman da suke da wannan fahimta akan cewar zahiri abin da Allah yake nuna mana wato shine idan wanda kake bin sa bashi ya gaya maka ya shiga tsanani ba zai iya ba, jinkirta mar ɗin nan dole ne. Kuma ko da ma bai faɗa ba, idan ma kai ka ga alamar mutumin nan ba zai iya biyan bashi ba, ka jinkirta masa din wajibi ne. Wa in lam tasbut usratuhu inda al-hakim, ko da ba a je gaban hakimi ba, ko da ba a je gaban hukuma ba, ba sai hukuma ta tabbatar da wane ya shiga tsanani ba, inda bakinsa kawai ya ce wane ina cikin tsanani, ina cikin matsi, ka ƙara min lokaci, to da ya faɗa ya zama dole ka ƙara mishi. To lokacin da Abu Yasar ya faɗi wannan, ya gaya ma baban yaron dalilin da yasa suka gan shi fuskarsa a ɓace, wato a daure, shine sai ya ce marfa ashhadu, ina kafa shaida, basura ainayya hataini, idanuna biyu ɗin nan sun gani, wa wada'a isba'aihi ala ainaihi. Shine alwalid ya ce lokacin da zai faɗa sai da ya ɗauki yatsar ya nuna idanun nasa, ya ce idanuna biyu ɗin nan sun gani, wa sama'a udunayya hataini, kuma kunnuwa na biyu ɗin nan sun ji.
Wata riwaya yana cewa wa sam'un uzunayya hataini wa wa'ahu qalbi haza, ya ce kuma zuciyata ɗin nan, sai ya nuna da yatsa, ya ce zuciyata ɗin nan ta ɗauki maganar, wato yana tabbatar musu babu ƙarya akan abin da zai gaya musu. Don wannan hikima ce ta tabbatar maka maganar da zai faɗa gaskiya ce. Idanuna sun gani, kunnuwa na sun ji, zuciyata ta ɗauka a lokacin da manzon Allah ya ce man anzara mu'siran, wanda ya jinkirta ma wanda ya samu tsanani ta wajen biyan bashi, ya ƙara mar lokaci, awwa ba'a anhu, koko wato ya yafe masa wannan bashin, adallahu Allah fi dhillihi, Allah zai sa shi a inuwarsa a ranar hisabi. Abu ne sai ya faɗi wannan, ya ce na ji manzon Allah ya faɗa, saboda haka yasa na goge mal takardan bashi din. To lokacin kaga tambayar baban yaron ne, sai shi kuma yaron, wannan duk tafiya fa ta neman ilimi ne, kuma suna samun ilimi, wato ilimin da suka samu ne yake gaya mana a cikin wannan hadisi. Yace ni kuma a lokacin fa qultu lahu ana, in ji yaron, ya ce ni kuma sai nace ya ammi, ya kai baffa. Kaga baban yaron ya kira sahabin baffa, yaron ma ya kira sahabin baffa saboda girmamawa. Kuma hikima ce a nan, saboda kabilar su guda ne, dukkan su al'ansar, wato suna daga ainihin mazauna Madina. Don haka dan ma ya ce masa ammi din ya dace da asali wato matsayinsa. Lokacin ne ya ce masa lau annaka akhasta burdata gulamika wa a'taitahu ma'afiriyaka, da zaka karɓi gwadon bawanka sai ka bashi sakar mu'afiri ɗinka, wa akhasta mu'afiriyahu wa a'taitahu burdataka fa kanat alayka hulla. Kaga in kai haka kana sanye da saiti guda. Dan al-hulla shine as-sauban, mutum yana sanye da tufafi guda, izarun warida, wanda ya daura da wanda ya yafa duk iri ɗaya. Wa alaihi hullatun, shi ma bawanka yana ɗauke da saiti guda, in ji yaron. Kaga yaron yana da karambani. Kai da ka zo neman ilimi kana tambayan irin tufafin da malamin ka yasa, kana irin wannan shiga da kai, kamar ka je wajen malami ne zai kaga hularsa ya damƙar, sai ka ce da Allah da ma zaka karya ta haka. Kaga ya karambani sosai. To amma abin da ke gwada maka, don shi yasa ya ba mu labarin hadisin, don ya gwada mana haƙurin sahabban manzon Allah. Wato ya faɗa wa malamin haka, wa qala, sai ya ce Allahumma barik fihi, ya Allah ka masa albarka. Kaji abin da ya faɗa, ya ce Allah ka masa albarka. To amma ba dukan, domin hadisin yana da tsawo a Sahihu Muslim. Wanda suka fara haɗuwa da shi shine Abu Yasar. Bayan sun gama sun haɗu da Jabir. Inda za ka dubi hadisin, shi kuma Jabir sai da ya kwabe shi. Kaga Abu Yasar kan ya ce Allah maka albarka, ya shafa kansa, bai nuna fushi ba, amma Jabir sai da ya kwabe shi ya ce mai karambanin tsiya. So ashe yana gwada cewar mutum idan ya tafi neman ilimi ya zama to mai ladabi, ya kiyaye harshensa. Ba kowane malami ne za ka samu mai haƙuri ba. Wani zai iya haƙuri da kai, wani ba zai jure ba. Amma Abu Yasar ya yi haƙuri da shi. Lokacin da ya faɗi magana sai ya shafa kansa, sai ya masa addu'a Allah ya masa albarka. Nan ma sai ya sake gaya mar, ya ba shi amsa. Don shi a ganinsa shigar da malamin ya yi ba ita ce ya kamata a yi ba. Ya kamata malamin ya sa saitin kaya, ya bawansa ma haka. Shine sai sake faɗin irin abin da ya faɗa a farko, ya ce yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana. Haka ne, saboda kakansu, kakan yaron ɗan uwa ne ga Abul Yasar, don dukkan su sahabban manzon Allah ne, wanda musulunci ya haɗa ‘yan uwantaka. Ya ce ya kai ɗan ɗan uwana, basura ainayya hatayn, idanuna biyu ɗin nan sun gani, wa sam'u uzunayya hatayn, kuma kunnuwa na biyu ɗin nan sun ji, wa wa'ahu qalbi haza, kuma zuciyata ɗin nan ta ɗauki maganar. Wa ashara ila manatu qalbihi, yayi ishara ga ainihin wato zuciyarsa. Sai ya ce na ji manzon Allah ya kulu yana cewa at'imuhum mimma ta'kulun, ku ciyar da bayanku daga abin da kuka ci, wa albisuhum mimma talbasu, kuma ku tufatar da su daga abin da kuka tufata kawunanku.
Kaga ya bashi amsa dalilin da yasa bai sanya kaya saiti guda daban da na bawansa ba, ya fi son irin kayan da yasa bawansa ma ya sa irin shi. Wa kana an a'taituhu min mata'id dunya, ya ce masa ni in ba ma bawa na ɗin nan daɗin duniya kowane iri, ahwanu alai, ya fi mun sauƙi min an ya'khudha min hasanati yawm al-qiyama, akan a tashi a kiyama shi wannan bawan ya karɓi wani kaso na ayyukan ladana. Saboda idan mutum ya cutar da bawa, Allah zai karɓa masa hakki a ranar hisabi. To ya ce ba na son mu tashi a lahira bawan nan nawa ya amshi wani yanki na ladan da na yi. Wannan hadisin yana sahihu Muslim, kuma akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar al-Ghifari shi ma hadisin sai yana sahihu Muslim, yana kitabul Ayman, babu it'amil muluki mimma ya'kul wa ilbasuhu mimma yalbasu wa la yukallifuhu ma yaglibuhu. Shine hadisin 192. Hadisin Abu Zarri yayi kama da hadisin Abu Yasa, hadisin Al-Ma'rur bin Suwaid Al-Asadi ya ba da labari, ya ce tafiya ta kai shi Madina. A lokacin Abu Zarri yana zama a wani ƙauye da ake kiransa Arrabazatu. A wancan zamani yana cikin ƙauyukan Madina, yadda malamai suke cewa tsakaninsa Madina mil 6 ne, mil 3 ne, mil 3 ne tsakaninsa da Madina. Wato Abu Zar al-Ghifari ya bar zama a cikin garin Madina ya koma wannan ƙauye yana zama. Shi wannan da ya ba da labarin ya ce tafiya ta kai su ga wannan ƙauyen. Ya ce da na tafi wa alaihi burda wa ala gulamihi mislu, sai na ga Abu Zar al-Ghifari yana ɗaure da ainihin gwado, kuma bawansa ma yana ɗaure da gwado irinsa. Fakunna sai muka ce ya Aba Zarri, law jama'ta bainahuma kanat hulla, maimakon sama daban da ƙasa, wato mayafin da ka ɗaura da wanda ka yafa da bambanci, da za ka mai da su saiti guda ai da yafi. Faƙala sai ce innahu kana baini wa baina rajulin min ikhwani kalamun, barin ba ku labari, in ji Abu Zar al-Ghifari. Yace zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, na taɓa samun wato kace na ce tsakanina da wani ɗan uwana, tsakanina da wani ɗan uwana. Idan sahabi ya ce maka ɗan uwa yana nufin wani sahabi. Wa kanat ummuhu a'jamiyya, mahaifiyarsa ba balarabiya bace. Saboda haka da muka samu sa'in sa da shi, fa'ayyartuhu bi ummihi, sai na aibanta shi da mahaifiyarsa, na ɓata shi da mahaifiyarsa. Fashakani ila nabi, sai kai ƙara ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falaqitu nabiyya, sai na haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da na haɗu da manzon Allah sai ya ce ya Aba Zarri, innaka mar'un fika jahiliya. Ya kai Abu Zarri, kai mutum ne wanda kana tare da halin jahiliya. Kaga Annabi ya nuna bacin ransa ga Abu Zarri saboda ƙarar da aka kawo. Kuntu sai nace ya Rasulullah, me na yi na laifi? Man sabbar rijala sabbu abahu wa ummuhu. A yanda aka saba kenan, wanda ya zagi mutane ya zagi uwar shi da ubansa. Ya zage ni, na zagi uwar, na laifi? Shi yana ganin ba laifi. Sai manzon Allah ya sake maimaita kalmar ya Aba Zarri, innaka mru'un fika jahiliya. Ya kai Abu Zarri, kai mutum ne wanda har yanzu a tare da kai akwai halin jahiliya. Kaga musulunci ya zo ya raba mutane da miyagun halaye. Yaya za a samu har yanzu kana riƙe da wannan? Wato abin da Annabi yake nufi kenan. Sai manzon Allah ya ce, ya fassara masa, ya ce hum ikhwanukum, bayan nan ‘yan uwanku ne. Ai bawa mutum ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, bawa mutum ne. Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah ne ya ga damar ya sa su a ƙarƙashin hannuwanku. Inda Allah ya ga dama da kai ne bawan shi, inda mutum ne kamar ka. Saboda haka idan kadara ta samar da wani yana ya zamanto bawa a ƙarƙashinka, manzo Allah ya ce fa at'imuhum mimma ta'kulun, ku ciyar da bayinku daga abin da kuka ci, wa albisuhum mimma talbasun, ku tufatar da su daga abin da kuka tufatar da kawunanku, wala tukallifuhum ma yaglibuhum, kar ku dora musu aikin da yafi ƙarfin su, wa in kallaftumuhum fa'inhuum, in kuwa kun dora musu aikin da yafi ƙarfin su to ku taimaka musu. Kaga Abu Zarr ya ba da amsa. Abu Zarr ya ce dalilin da yasa kaga duk tufafin da na sa na sa ma bawana, saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Kitabul Adab, wanda ya taho da lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Malla amakum min mamlukikum fa at'imuhum mimma ta'kulun waksuhum mimma talbasun." Wato ku riƙa tufatar da bayinku daga abin da kuka tufatar da kawunan ku, kuma ku ciyar da su daga abin da kuka ci. Wa man la yula'imukum minhum fabi'uhu. Wanda halinsa bai dace da ku ba, ba za ku iya haƙuri da shi ba saboda mugun halin bawa, to sai ku sayar da shi. Wala tu'azzibu khalqallah. Manzo Allah ya ce kar ku yi mahalittar Allah azaba, kar ka yadda ka yi ma bawa azaba. Wannan riwayar ma ta inganta, tana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 5157. La shakka hadisin ya samu ashawahid da yawa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umurni, idan kana da bawa ka ciyar da bawan abin da ka ci, ka tufatar da bawan daga abin da ka tufatar da kanka. Kaga mun samu hadisin Abu Zarr, kuma akwai hadisin Jabir bin Abdullah, kuma shi ma mun karanta shi a baya, hadisin 188. Jabir yana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusi bil mamlukin. Manzon Allah yana wasiya game da bayi, ayi kyakkyawan zama da su, shine yusi bil mamlukin khairan. Manzon Allah yana wasiya game da bayi a kyautata zama da su, yana cewa at'imuhum mimma ta'kulun, ku ciyar da bayinku daga abin da kuka ci, wa albisuhum mimma min lubusikum, kuma ku tufatar da su daga tufafinku, wala tu'azzibu khalqallahi azza wa jalla, kar ku yadda ku yi mahalittar Allah azaba. Wanda ya kama da hadisin Abu Zar al-Ghifari, kuma hadisin Jabir shi ma ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 470. Sannan hadisi ya zo ta sahabi da ake kira Yazid bin Jariyat al-Ansari. Yazid bin Jariyat al-Ansari ya ce a lokacin da aka je hajjin bankwana, kamar yadda Jabir ya ce manzon Allah ya yi wasiya game da bayi, shi ma Yazid bin Jariya ya ce a hajjin bankwana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ariqa'ukum, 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 wato kamar yana wasiya, bayan kuɗin nan, bayan kuɗin nan, bayan kuɗin nan, at'imuhum mimma ta'kulun, ku ciyar da su daga abin da kuka ci, waksuhum mimma talbasuna, ku tufatar da su daga abin da kuka tufatar da kawunan ku. Fa idza ja'u bi zambin, idan sun muku wani laifi, la turiduna an takfiruhu, wanda ba kwa son ku yafe musu. Idan bawanka ya maka laifin da ba za ka iya yafewa ba, manzon Allah ya ce fabi'u ibadallahi, sai ku sayar da waɗannan bayi na Allah, wala tu'azzibuhum, amma kar ku musu azaba. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da kuma al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Sannan an samu hadisin Abdullah bin Umar wanda yana Majma'u Zawaid, akwai hadisin Zaid bin Harisa yana Targhib wa Tarhib, akwai hadisin Abu Huraira. Waɗannan duk sahabbai ne game da riƙon bayi, umarni da manzon Allah ya cewa a ciyar da su irin abin da aka ci, a tufatar da su irin abin da aka tufatar, a mutum ya tufata kansa. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at'imuhum mimma ta'kulun wa albisuhum mimma talbasun wa ma fasada alaikum fabi'uhu. Idan halin bawan ya lalace, ya zama bawa ba shi da halin kirki, to ka sai da shi. Wala tu'azzibu khalqallah, kada ku yi ma halittun Allah azaba. Wanda akasarin waɗannan hadisai sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan umarnin da manzon Allah ya yi ɗin, malamai sun ɗauka ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. Yana kamar yadda sharhin ya zo cikin, wato bayanin ya zo cikin sharhin Nawawi ala Sahihi Muslim a juz'i na 11 shafin 392. Al'amru bi it'amihim mimma ya'kulu sayyid wa ilbasuhum mimma yalbasu mahmulun ala al-istihbab. Umarni da Annabi ya cewa ka ciyar da bawanka daga abin da ka ci, ka tufatar da shi daga abin da ka tufatar da kanka. Malamai suna ɗaukan wannan umarnin mustahabi ne, la alal ijabi, ba dole ba ne. Kuma ya ce wa hada bi ijma'il muslimi, duk malaman sunna sun yarda da haka. Wato umarnin da Annabi ya yi a nan umarni ne na mustahabi, abin da aka so da kai ka kyautata zamanka da bawa ta yanda duk abin da ka ciye ci, duk abin da ka tufatar da kanka ka tufatar da shi, amma ba dole ba ne. Idan dai har kana ciyar da shi, kana tufatar da shi, ba lalle ba ne ya zama irin abin da ka sa shi zai sa. Wa inna ma yajibu ala sayyidi nafaqatul mamluki wa kiswatuhu bil ma'ruf bihasabil buldani.
Gwargwadon al'adar ƙasa, gwargwadon yadda zaka ciyar da bawanka. Sawa'un kana min jinsi nafaqati sayyidi wa libasihi aw dunahu. Ko da a ce tufafin da kai ma bawanka, darajar tufafin ya gaza darajar tufafin da kai ma kanka, baka yi laifi ba, tunda dai ka tufatar da shi din. Wannan duka malaman sunna sun yarda da haka, in ji al-Imam an-Nawawi, kuma yana bayanin al-Imam al-Qurtubi sharhinsa al-Mufhim lima ashkala, mujallal na 6 shafi na 70. Amma me yasa shi Abul Yasar wanda muke magana akai, me yasa Abul Yasar ya faɗi haka? Yace gwamma wato in yi masa kyautar da duk zan yi a duniya akan a lahira ya karɓi wani kaso na ladana. Fasawwa bainahu wa baina abdihi fil libasi, saboda haka sai ya daidaita tsakaninsa da bawan shi ta wajen tufafi iri ɗaya suka sa. Haka ma Abu Zar al-Ghifari haka shi ma ya aikata. Me yasa suka yi haka? Wato tsoron idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kaza, to idan ka gaza ba mamaki kuwa ya zama laifi a kanka. Saboda haka yana tsoron kada ya gaza kulawa da bawan ta yanda a kiyama bawan za a karɓa mai haƙƙi. Saboda haka sai ya zama yana yin abin daidai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, kafin mu ci gaba da hadisi, daga ilimin da wannan yaro na jikan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wato suka samu tafiyar da suka yi, wanda mun samu ilimi kashi biyu a wannan hadisi guda, ko da nema hadisin ba zuwa ƙarshen sa ba ne, don hadisin yana ɗauke da ilimi mai yawan gaske. Hadisin yana da tsawo, yana Sahihu Muslim, wanda shi yasa al-Imam Muslim ya masa suna hadisin Abu Yasar mai tsawo. Wato ya ba da labarin irin ilimin da suka samu, da shi da babansa sun fita neman ilimi. Kaga ƙarƙashin wannan tafiya mun samu wani ilimi wanda sahabin manzon Allah ya tabbatar da cewa idan ka jinkirta ma mutumin da kake bin sa bashi, kana samun wata falala a ranar kiyama. Kuma ba shi kaɗai ya rawaito hadisin ba, akwai sahabbai biyar misali waɗanda za mu ƙirga hadisansu, duk sun tabbatar da falalan da ke tare da jinkirta wa mutumin da ake bin sa bashi idan wa'adin biya yayi, ya nuna cewa ba shi da hali, a ƙara mai lokaci. Wanda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaita da shi cikin hadisai da yawa. Na ɗaya akwai hadisin Abu Qatada. Abu Qatada akwai sahabi akwai tabi'i, amma Abu Qatada al-Ansari, in dai ka ji an ce al-Ansari ana nufin sahabi, wato sunansa Al-Harith bin Rabi'i ga riwaya guda. Shi ma ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato ya ji manzon Allah yana cewa man nafasa an garimihi aw maha anhu, duk wanda ya jinkirta wa mutumin da yake bin sa bashi ko ma ya goge mar bashin ya yafe, kana fi dhillil arshi yawmal qiyama, zai kasance a inuwar al'arshi a ranar kiyama. Wanda wannan ita ce inuwar da ta zo bayanin ta ya zo a cikin hadisin Abu Yasar. Mutumin da ya yafe ma wani da yake bin sa bashi, to Allah zai bashi inuwa. Wata abin da za mu lura a kiyama, duk abin da kake ganin duniyan nan Allah ya sanya shi a duniyan nan ta yi daɗi, babu shi. Idan aka tashi a filin hisabi, duk abin da kake tsammani yanzu akwai. Da misali kaga akwai iska, akwai inuwa, akwai ruwa, akwai abinci, shi yasa duniya ta yi daɗi. A to idan aka tashi a filin hisabi, Allah zai kawar da komai, zai kawar da komai. Shi yasa Allah yake cewa wa yawma nusayyirul jibala, ranar da duwatsun nan kaf za mu kawar da su. Allah ka kyautata tsayuwar mu a wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah zai baka inuwa a wannan rana. Me dalilin inuwa? Saboda ka yafe mu wani musulmi bashin da kake bin sa ko ka jinkirta mar ta wajen biya. Hadisin Abu Qatada al-Ansari yana Sahihu Targhib, hadisin 911. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Qatada har yanzu wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu fadl inzar al-mu'sir.
Manzon Allah ya ce man sarrahu an yunajjiyahu Allah min karɓi yawmil qiyamah, wanda ke son Allah ya tseratar da shi daga damuwar ranar kiyama, domin rana ce da take da damuwa ƙwarai. Allah ka kawar mana da ita. Idan kana son Allah ya kawar maka da wannan damuwa ta ranar kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yunzir mu'siran aw yada anhu, ka ƙara jinkirtawa mutumin da ya kasa biyan bashi, shine al-mu'sir, ya samu tsanani wajen ƙoƙarin ya biya ka bashi, abu ya gagara, saboda sha'ani ne na Allah. Mutum yana iya ce ma ba ni bashi ran kaza zan baka, to amma Allah ke da ikon ya samar da damar biya, bai samu halin biya ba, sai ka jinkirta masa. To Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai tsairar da kai daga damuwar wannan ranar. Kaga kenan ladar da zaka samu ta wuce ma inuwar al'arshi, ba kawai ba shi kadai ba ne, duk wata damuwa ta tsayuwar hisabi Allah zai kawar ma da ita. Damuwar wannan ranar Allah zai kawar ma da ita. Sannan akwai hadisin Sahal bin Hunayf, shi ma sahabi ne, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce man a'ana mujahidan fi sabilillah aw gariman fi usratihi aw mukatiban fi riqatihi adallahu Allah fi dhillihi yawma la zilla illa dhilluhu. Duk mutumin da ya taimaka wanda zai tafi yaki jihadi, za a je jihadi ka tallafa, ko mutum yana da bashi sai ya zamanto ka jinkirta masa, ko wani bawa da aka rubuta mai wato dukiyar da zai bayar, in ya bayar ya fanshi kansa, shi ake kira al-mukatab, sai ka taimaka masa ya iya fansar kanshi, to Allah zai saka a inuwarsa a ranar da babu wata inuwa sai tashi. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana kitab Ibn Abi Shayba shine al-Musannaf da al-Mustadrak al-Imam al-Hakim da Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Akwai malamai da ke inganta suke kyautata isnadin hadisin, akwai kuma waɗanda ke raunana hadisin Sahal bin Hunayf. Yana da'iful jami' hadisi na 5447. Mutum na uku shine Buraidah bin Husayb al-Aslami, shi ma sahabi ne. Yace yaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man anzara mu'siran, duk wanda ya jinkirta ma wanda ya kasa biyan bashi, falahu bi kulli yawmin sadaqa, kowace rana ana rubuta mai ladan sadaka har zuwa ranar da zai biya bashi. Qabla an yahilla ad-dayn, kafin ranar biyan bashin ana rubuta maka lada. Ranar da ka ba da bashi, daga ranar ake rubuta maka ladan sadaka kai. Kowace rana sai an rubuta maka yau kayi sadaka, gobe ma a ce yau kayi sadaka, jibi ma a ce yau kayi sadaka, saboda bashi ɗaya da ka bayar. Idan ranar ta zo fa anzarahu, saboda haka da mutumin ya zo sai ce ina da damuwa ba zan iya biya ba, ka ƙara min ajali, sai ka ce an ƙara ma wata guda. To daga ranar da kai ƙarin, kowace rana kuma ana baka ladan sadaka sau biyu ne. Kaga da ranar da ka ba da sadakan, ka ba da bashin, kowace rana kana samun ladan sadaka ɗaya. Amma daga ranar da ka ƙara wa'adi, falahu bi kulli yawmin mislahi sadaka, ninki biyu ake baka na lada, saboda ka taimaka ka jinkirta wa dan uwa musulmi. Hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha hadisin 86 da kuma sahihul jami'i sagir hadisin 6108. Wato wannan hadisin dalilinsa yasa wasu malamai suke cewa ka jinkirta wa mutum yafi a ce ka yafi. Tana yiwa shi yasa Abu Yasar bai yafe ba. In ka duba Faidul Qadir mujallal na 6 shafin 117, ya ce wa qad ta'allaka bi hadha man sahaba ila anna inzarahu afdalu min ibra'ihi. Akwai malaman da suke cewa ka jinkirta wa mutum, ka ƙara mar lokacin da zai biya, ladanka yafi yawa akan ka ce na yafe. In ka ce na yafe, kana da lada sosai. Misali dai zaka samu shiga inuwan al'arshi, amma ta wajen ladan sadaka baka kai, bai kai a ce ka ce ka jinkirta masa din ba. Fa inna ajrahu wa in kana awfar lakinnahu yantahi bi nihayatihi. In ka ce na yafe, to ladan yana da yawa, amma dai iyaka suke. Amma idan ka ce na ƙara ma lokaci, to daga ranar kuma sai a ta baka ladan sadaka double har zuwa rana. In wa'adin yayi ya ce bai da shi, ka ƙara, a sake ci gaba da baka double din lada har zuwa, to kaga ladan ka zai fi yawa a fahimtar wasu malamai. Na huɗu shine Jabir bin Abdullah, shi ma hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yunjiyahu Allah min Kurabi yawmil qiyama wa an yudhillahu tahta arshihi falyunzir mu'siran, wanda ke son ya samu garaɓasa biyu. Na ɗaya, Allah ya kare ka daga damuwa ta kiyama. Na biyu, Allah ya sanya ka a inuwan al'arshi. Idan dai kana son haka, to ka jinkirtawa mutumin da ya kasa biyan bashi. Hadisin yana sahihu targhib, hadisin 903. Sai na ƙarshe shine Abu Huraira, wanda shi ma ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa kana rajulun yudayunun nasa. Ya ba da labarin mutanen da an samu wani mutumin da ke ba da rance, yana ba da bashin kuɗi. Fakana yaqulu li fatahu, idan lokacin biyan bashi yayi, yaransa da yake turawa su karɓo mar, sai ya ce musu idza ataita musiran, in ka zo wajen wane akan ya biya bashi, sai ya nuna maka yana cikin tsanani, fatajawaz anhu, to kace an yafe mar, an bashi, la'alla Allah an yatajawaza anna, saboda muna fatan mu ma Allah ya yafe mana. Ana nan har ajalin wannan mutumin yayi, da ya rasu ya tafi gaban Allah subhanahu wata'ala. Falaqi Allah, da ya haɗu da Allah, a dalilin wannan aikin kadai Allah ya ce kai ma an yafe maka, fatajawaza anhu. Wanda hadisin yana sahih Bukhari, yana kitabu ahadisul anbiya, babu hadisul gari, yana sahihu Muslim, kitabul musaqati, babu fadl inzaril mu'sir, muttafaqun alayh. A dalilin mutum yana yafe ma mutanen da yake bin sa bashi, dalilin haka Allah ya yafe masa a ranar kiyama. Sai babi na gaba, babi na 309, dalati ahli islam ba'dhum ala ba'din. Wato taimakon musulmai sashi masashi shi yake nufi da dalatu ahlul islam, ya zamanto musulmai suna taimaka masashi da sashi. A ƙarƙashin wannan ya kawo wannan labarin. حدثنا عبدة بن عبد الرحيم المروزي قال حدثنا بقية بن الوليد الحميري قال حدثنا محمد بن زياد الألهاني. Wannan yana cikin tabi'ai, matsakaitan tabi'ai, ya haɗu da wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba duka ba, ya haɗu da wasu kamar Abu Umama al-Bahili, Muhammad bin Ziyad al-Alhani. Shi yake ba da labarin da al-Imam Bukhari ya kawo anan. Yace adaraktu as-salafa, kaga tabi'i ne, yace na riski magabata. Su waye magabata da yake nufi? Yana nufin sahabban manzon Allah. Yace na riski magabata da sahabbai da tabi'ai, su ne as-salaf. Yana gaya mana halinsu. Wa innahum la yakununa fil manzil al-wahid bi ahalihim, suna zama a gida ɗaya da iyalansu. Kamar misali, za a samu gidaje ne suka haɗu a wuri guda, saboda haka za a samu murhunsu ɗaya, amma kuma kowa da matar shi. Farubbama nazala ala ba'dihim ad-dayf, tana yiwa baƙo ya sauka ma ɗayansu, tunda a haɗe suke a wuri guda. Idan baƙo ya sauka ma ɗayansu, wa qidru ahadihim ala an-nar, ɗaya daga cikin su ko ya riga ya ɗora tukunya akan wuta ana dafa wani abu. Fa ya'khudha sahibu ad-dayf li dayfihi, shi wannan da yayi bako sai ya zo ya buɗe tukunya, sai ya ɗebe abincin ya kai ma bakon shi. Ka fahimci abin da wannan mutum yake ba da labari. Ku ne kun haɗu a gida guda kuna zaune, murhu ɗaya ne, wani ya taho ya ɗora tukunya akan wuta yana girkinsa, kai kuma sai kai bako, da kai bako sai ka taho ka buɗe tukunya, sai ka ga abinci, sai ka kwashe abincin ka kai ma bakonka. Fa yafqidu al-qidra sahibuha, mai tukunya sai ya binciki tukunyarsa. Fa yaqulu, sai ya ce man akhadha al-qidra, wa ya ɗauke tukunyan? Fa yaqulu sahibu dhayf, sai mai bako ya ce nahnu akhadnaha li dhayfina, mu ne muka ɗauke tukunya saboda mu ba mu bakon mu. Fa yaqulu sahibul qidri, sai mai tukunya ya ce barakallahu fikum lakum fiha, Allah ya muku albarka ga tukunya. Au kalimatan nahwaha, ko wata kalma dai mai kama haka, ba dai a yau ba ko. Yanzu ka duba abin da tabi'i yake ba mu labari game da sahabban manzon Allah. Mace sai ya musu addu'a ya ce Allah ya muku albarka mu tukunya. Shikenan, kaga fatansa rabo na kiyama. Wato abin da ya kawo matsala, mun sa duniyar gaba fiye da lahira.
Su kuma lahirar ce a gabansu fiye da duniya. Saboda haka idan ka ɗora tukunyarka akan wuta, sai ga gashi an ciyar da bako, kai hangenka ladar kiyama. Saboda haka sai ka mayi addu'a, Allah ya sa albarka din, Allah ya sa albarka, wato a samu ladan. Baqiya qala Baqiya bin al-Walid al-Himyari, shi Baqiya da ya ɗauko labarin daga shi wannan tabi'in, wato shi kuma Baqiya tabi'ut tabi'ina ne, don wanda ya bada labari shine Muhammad bin Ziyad al-Alhani, wanda yana cikin awasitin tabi'in, matsakaitan tabi'ai, ba manyan su ba. Kaga ba ma manyan tabi'ai bane, tabi'i ne. Saboda haka ya ruwaito hadisin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi ya faɗi wannan. To shi kuma tabi'ut tabi'i wanda ya ɗauko maganar sa din shine Baqiyatu bin Walid al-Himyari, shi kuma yace wa qala Muhammad, yace kuma Muhammad bin Ziyad ɗin nan ya gaya mana, wal khubzu idza khabazu mislu zalika, ko da waina ce suka gasa to haka suke mata, don akan gasa waina maimakon soya ta. Misali mutum ya binne ko gwaza ko wani abu haka, saboda haka mai bako da ya taho sai ya tone ya tafi je ba mu bako ya cinye. Walaysa bainahum illa judurul qasabi, sai yake ba mu labari shi kuma yana cewa ai babu wani abin da ke tsakanin gida da gida face dangar kara, dangan kara ba ma na gini ba ne, wato ba sa ma yin gini saboda saukin sadarwa tsakanin wannan da wancan, dangan da ke tsakaninsu na kara ne, shine alqasabi. Qala Baqiya, Baqiya yace wa adraktu ana zalika, yace to ni ma tabi'u tabi'i na riski haka, na riski Muhammad bin Ziyad wa ashabihi wa ashabahu, Muhammad bin Ziyad da ‘'yan uwansa su ne tabi'ai min awasitu tabi'in, na samu su ma suna haka. Kaga shi tabi'in yake ba da labarin abin da ya ga sahabbai suna yi, shi kuma tabi'u tabi'in ya ce to ni ma malamin namu na samu suna haka. To Allah ya samu ma mu yi haka. Hadisin yana Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, kaga hadisi ne sahihun mawquf. Sai babi na okay, masha Allah. To dama za mu ci gaba mu je babi na 310, amma mun yi babban bako shine Sheikh Abubakar Mukhtar na Yola. Dama mun yi da shi akan shi zai zo ya karatun na a yau, to amma bai samu zuwa ba, to yanzu an ce ya iso. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka gwargwadon abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Malam idan yana kusa ya taho ya gabatar da jawabi. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tafadhal Shaykh. Bismillah. Ka zauna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan nan na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa na halarci wannan majalisi kuma na saurari karatu na ƙaru daga wajen malaminmu Ashek Abdulrazak Yahya Haifan. Allah ya saka masa da alkhairi. So wannan majalisi ne na babban malaminmu wanda bai kamata yana nan a ce na zo na yi karatu a nan ba. Amma abin da ya kawo ne na zo na ba malam haƙuri ne, je mun yi da shi akan dan zo na yi karatu a wannan majalisi maimakon karatun da zai yi, kuma wani uzuri ya hana ban samu kaina ba sai yanzu nan. To da niya na in samu ana sallah kawai sai mu gaisa in ba malam haƙuri na tafi. To na zo na samu ana karatu, na ce kar a gaya masa, to kuma suka kasa haƙuri har sanda suka gaya masa. So yanzu kan ba karatu zan yi ba domin lokaci ya riga ya yi, sai dai kawai in ƙara tunatar da ku akan ni'iman da Ubangiji ta'ala ya muku. Ni'imomin Allah suna da yawa, amma babban ni'iman da ita ce ni'imar musulunci. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha.
Baka iya ƙirga irin ni'imomin da Allah ta'ala ya maka na rayuwa. To amma babbar ni'iman ita ce ni'imar addini, wanda duk wanda ya rasa ta sai ya rasa babbar ni'ima, don ita ce ni'ima ta duniya da lahira gaba ɗaya. A nan duniya za ta amfane ka, sannan a lahira ma kuma za ta amfane ka. Babu wanda yake rayuwa ta jin daɗi, ta nitsuwa a duniyan nan in banda wanda yake da addini, kuma wanda ya riko da addini. Komin arzikinka, komin mulkinka, komin karatunka, duk wata alfurma da kake da ita a duniya, idan ba kana da riko da addininka ba, to akwai jin daɗin da baka samu ba a duniya, kuma ka rasa babban ma. Sai dai kawai kai ba za ka gane ba ne tunda baka ji wannan daɗin ba. Amma wanda Allah ta'ala ya sa masa jin daɗi na inshirahu sadar, wato kirjinsa ya zama yana yalwace, yana cike da imani da tsoron Allah, to shi ya san irin wannan daɗin. Kuma ba za ka iya ɗaukansa a zuciyanka ka sa wa wani ba, ballantana shi ma ya ji wannan daɗin. To Hausawa suna cewa rashin sanin daɗi daɗi ne. To amma wannan fa na abin da ya shafi harkan duniya ne. In dama baka rayuwa ta jin daɗi, baka san daɗin ba, in ka rasa shi baka da matsala. Amma in kana rayuwa na jin daɗi, ran da ka rasa, to wannan zai zama me? Zai zama maka damuwa, sai zama gara wanda da baya jin daɗin akan kai, gara talaka wanda bai taɓa jin daɗi ba akan wanda da yana jin daɗi, daɗin ya ƙare. To amma abin da ya shafi jin daɗi irin na imani da na addini, to shi kan fa rashin saninsa ba daɗi ba ne. Don da za ka san daɗinsa kuma za ka neme shi duk inda yake. Za ka tsaya ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi addinin ka sau da ƙafa, ka ƙaurace wa saɓon Allah wanda yake sa tsatsan zuciya, wanda zai hana ka jin daɗin imani da jin daɗin ayyuka na alkhairi. Da'a da muke wa Allah ta'ala da ibada suna da daɗi, amma ba za ka samu wannan daɗin ba sai akwai imani a ciki a zuciyanka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi shi da yake yafi kowa imani zai ce Bilal, ta da iqama mu shiga hutu, ari ina bi sala, ka ta da iqama mu shiga sallah mu huta. Kuma ya ce ju'at qurratu aini fi salah, an sanya farin ciki na ya zama na shiga sallah. Kai kuma lokacin da sallan take maka nauyi kake ganin wahalanta, wanda in ka shiga kana Allah Allah a gama, shi ko manzala sa suma to babban farin cikin sa ya zama yana cikin sallah. Shi yasa idza hazabahu amrun fazi'a ila salah, idan wani al'amari ya caza masa kai, ya bata masa rai, sai ya zabure ya kama sallah, sai ya samu sauƙi. To kaga wannan shine talazzuzu da'at kenan, wato jin daɗi na da'a wa Allah subhanahu wataala wanda bayin Allah suke cikin sa. To fahimtan addini ne da riko da addini yakan sa mutum ya ji wannan daɗi. Ai manzo Allah ya ce zaqa halawatal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce hadisin Bukhari da Muslim, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da id anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fil nar. Wato duk wanda ya hada abubuwa guda uku zai samu daɗin imani. Zaka halawatal iman, zai dandani daɗin imani, sai imani yana da daɗi. In ka ji baka jin daɗin sa, to nakan bai kai a ji daɗin sa ba ne, sai ka ƙarfafa shi inda zaka ji daɗin sa, amma yafi komai daɗi. Wanda ya so Allah, ya zama Allah da manzon sa yafi so akan komai, to yana jin daɗin imani. Ka fi son Allah, ka fi son manzo Allah sa sama akan komai. Idan Allah ta aka ambaci Allah, zaka ji kurjinin Ubangiji ta'ala ya mamaye zuciyanka. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Mu'mine su ne wanda idan aka ambaci Allah zukatansu sai su tsorita saboda ganin kurjinin Ubangiji subhanahu wataala da girman Allah. In an karanta musu alqur'ani ya ƙara musu imani. Sannan in Allah ta'ala ya ce, to ba za ka kaddamar da faɗin wani akan son Allah subhanahu wataala. Abinda Allah ta'ala ya umurce ka da shi, yana son sa ne, ya yarda da shi, shi yasa ka ce yayi. To.
To don wani yana son wani abu daban ko ya yarda da wani abu daban, ba za ka bar na Allah kai nasa ba. Idan kana barin na Allah kai nasa, ba za ka samu daɗin imani ba, don imaninka bai kai ka ji daɗin sa ba. Sai ka so Allah ta'ala fiye da komai. Wannan ko Ahlus sunna su suke da wannan. Duk wanda ba Ahlus sunna ba ne, zaka samu yana neman ya tallata maka wani ka so shi fiye da Ubangiji subhanahu wataala, ta yanda idan an ambace shi zaka ji tsikan jikinka ya tashi saboda son sa. Amma ambace Allah ta'ala ko a jikinka, idan an taba shi zaka yi fushi, idon ka yi ja sai inda ƙarfin ka ya kare. Amma an taba Allah subhanahu wataala ba za ka ji wani abu ba. To alaman ka fi son wancan akan Allah subhanahu wataala. To da dole mu san girman Ubangiji subhanahu wataala domin imanin mu ya tabbata kuma ya zama imani mai daɗi. Sannan ka so manzo Allah sallallahu fiye da yadda kake son kowa in ba Allah subhanahu wataala ba. Son Allah shine a gaba, sannan son manzon Allah sallallahu alaihi biyo baya. Kuma manzo sama ya gaya mana hadisai daban-daban, idan baka so shi ba imanin ka bai cika ba. Ka in ba mutum baya son manzo Allah sallallahu alaihi bai da imani ne ma kwata-kwata. Gurgudun son ka da manzo Allah sallallahu alaihi gurgudun ƙarfin imaninka. Idan kana son manzo Allah sama fiye da kowa in ba Allah ba, to shikenan zaka samu daɗin imani. Me alaman son manzo Allah sama? Shine ka bi shi sau da kafa. In ya ce kai kai, in ya ce ka bari ka bari. Ka dinga girmama shi da daraja shi, ya zama yana da girma a zuciyanka, yana da nauyi. Sannan kuma zaka iya kare mutuncinsa, zaka iya ba da rayuwarka don kare mutuncin manzo Allah sallallahu kamar yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi suka yi. Zaka bi sunnarsa kuma zaka kare sunnarsa din. To wannan akwai alaman son manzon Allah a zuciyanka. Wannan shi ma Ahlus sunna su suke da shi. Wanda ba sunna yake bi ba, to shi kuma maganganun manzon Allah sallallahu da ayyukansa da sunnarsa ba ita ne damuwansa ba. A baki ne zai ce maka yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saba masa ba matsala ba ne. Ko yayi ibadan ba yanda manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar ba, wannan ba damuwansa ba ne. Ahlus sunna ne yake damuwa da wannan. To shi yasa idan mutum ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka lura yaya ayyukansa suke, yana kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kan sunnar Manzon Allah, yana son manzon Allah. Idan mutum ya ce maka yana son Allah subhanahu wataala, to ka lura yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana addinin sa yanda manzon Allah ya zo da shi. Ai Allah ta'ala ya jarrabi duk mai da'awan yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da faɗin sa, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ka gaya musu idan kun ce kuna son Ubangiji ta'ala to ku bi ni, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ka kasa shi a faifai kaga ba sunnan manzon Allah yake bi ba, to ko ya ce maka yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan yana faɗa ne a baki. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu mudihu. In son ka na gaskiya ne zaka bi wanda kake so ne. In kana so manzala sa so to zaka bi shi. In kana son Allah ba zaka saba masa ba, zaka bi shi. To idan kana son Allah, kana son manzala sa so na kololuwa fiye da kowa, to zaka samu daɗin imani a zuciyanka. Ya ishe ka walwala na jin daɗin rayuwa, ko baka yi arziki ba, ko baka samu wani mulki ba. Sannan ya zama kana son mutum ba don komai kake son sa ba sai don Allah. Ma'ana kana son ƴan uwanka musulmi tsakaninka da Allah. Kana son mutum don Allah, don addininsa, don kasancewarsa musulmi mumini bawan Allah, shi yasa kake son sa. To kaga son ka din ya zama na me? Na Allah. Shine alaman kuma cikan imaninka. Man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'da lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda ya so yayi soyayya don Allah, ya ki wani don Allah, ya ƙi shi ba don wani abu ba, sannan kuma ya bayar don Allah, in ya hana ma don Allah, to wannan ya cika imani. To kaga idan ka so mutum saboda Allah, saboda addininsa, don bawan Allah ne mutumin kirki, to zaka samu ƙarfin imanin da zaka dinga jin daɗinsa kana walwala a cikinsa. Sannan na uku, ka ji ba ka son komawa cikin kafurci bayan Allah ya tsamo da kai, kamar yadda ba ka son a jefa ka a cikin wuta. Ma'ana ka ji kana gudun shirka, tauhidi tsantsa, tauhidi kake so, aqida ingantacciya, amma duk abu na shirka ko na bidiya wanda zai gurbata maka aqidanka, wannan kana gudun sa, kana gudun sa da kafanka. Wannan shi ma Ahlus sunna ne suke da shi. Wani shi akwai masu cewa ma wai karanta aqida ma yana kawo bata. Akwai har yanzu akwai masu wannan, wai kar ka karanta aqida zaka bata. Sai ba karanta aqida ba, ta ya zaka yi ka shiryu? Ai manzala sama shekara 13 a Makka yana kira zuwa ga aqida ne, zuwa ga tauhidi yake kira. Saboda haka dole sai ka samu Tauhidi ingantacce, kuma kana bin sunnar manzala sa sama ingantacciya, sannan nan ne zaka zama mumini mai imani. To ka ji kana gudun shirka, duk abin da aka ce maka shirka ne ka ƙyale shi. Kar ka rudu da wani ya ce a kai da Allah ba wani shirka, a ba wani bidiya, kar ka yadda da wannan. To irin wannan karantarwa wanda zai ƙara maka imani, ya ɗora ka akan tauhidi, ya ɗora ka akan sunnar manzala sassama, tare da dalilai na alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne za su gyara maka addininka, su gyara maka imaninka, su sa maka tsoron Allah a zuciyarka. In ko ba haka ba, duk wani abun da aka tsora ka a kansa, to wannan abu cuta zai sa maka, ba magani ba ne. Don babu wani magani in ba nasi na alqur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi ba, a bisa fahimtar malamai magabata. Al-jahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi at-tarkibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Jahilci cuta ne mai kashe mutum. To amma me maganin wannan cutan? Abu biyu ne: nassi na alqur'ani da nassi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne hadisansa. Wanda zai siffa, likitan da zai siffanta maka maganin ka sha, wato kai daidai ya maka amfani, kada ka ɗau dan kadan wanda ba zai amfani ba, kar kai overdose. Shine al-alimur rabbani, malami na Allah wanda ya sa tarbiyan al'umma a gaba. A wurinsa ake ɗaukan irin wannan ilimin. Ba malamin da yake neman shahara ko a masu sauraron nan me suke so zai musu daɗi in zo in gaya musu ba. Ba wanda zai zo ya sa maka karatu don ya burge ka ba, wanda zai zo yana yabon kansa ba, ko me zai faɗa ya burge ka, ya za ka yi ka ji daɗi, ka yi kabbara da sauransu. Wallahi wannan ya kamata ce an wuce nan, ba irinsa ake buƙata ba. Wanda zai karantar da kai don Allah, domin ka fahimci addinin ka je ka yi aiki da shi, ya ƙara maka imani da tsoron Allah. To irin wannan karantarwan ita ce irin karantarwan da ake a masallacin nan. Kuma daga cikin ni'imomin da nake son in ga muku din, bayan ni'iman da Allah ta'ala ya muku, shine ni'iman wato shi Sheikh Abdulrazzaq ya haifa, wanda mu mutanen Yola, ni daga Yola nake, na san yadda mutanen Adama suke son malam, yadda suke burin da zai kaura ma ya koma Yola ma da suna buƙata, saboda sun ɗanɗana iliminsa sun ji, suna bukatansa fiye da ku, amma kuma Allah ya azurta ku da shi. Sai dai su gani ta talabijin ko kuma a rediyo. To wannan ni'ima ce babba, kuma karantarwa da ake karantarwa ne ta sunna wanda babu hayaniya a cikinta. Tsakani da Allah ake koyar da ilimi din tare da dalilai na Qur'ani da sunna. To babu alkhairin da yafi wannan. Manzo Allah sama ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. To ta yaya zaka fahimci addini? Sai kana zuwa inda ake karantar da shi, kuma karantarwan ya zama karantarwa ne na sunna tare da dalilai, kuma ilimin ake son a baka don ka je ka yi amfani da shi. Shi malami ba yana kira zuwa gare shi ba ne, a yana kiran kai zuwa ga Allah ne. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Akwai wanda yafi magana mai kyau kamar wanda ya ce abun nan, kamar wanda ya kira zuwa ga Allah ta'ala kuma ya ce ni musulmi ne, yana kiran ka zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala kasancewanka kai musulmi ne. Yace kuma ni musulmi ne, ina kira zuwa ga musulunci. Babu wanda maganansa tafi wannan. To Sheikh Abdul Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce Allah ta'ala ya ce mimman da'a ila Allah, wanda ya kira zuwa ga Allah. To zaka samu wani kuma a zahiri karatun yake da wa'azi, amma ba zuwa ga Allah yake kira ba, yana kira ne zuwa ga kansa. A wani abu yake son ka fahimta, yana so ya samu wata ɗaukaka ne, yana so ya fito da kansa ne, nuna muku waye ne shi, yana son ku fahimci cewa shi ɗin wani ne, ko ku ce shi mai ilimi ne, ya ƙwaƙulo can ya ƙwaƙulo can. Ba wai abin da ku kuke buƙata ko wanda zai ɗora ku akan turba ya ƙara muku tsoron Allah da imani ba wannan ba ne. Za a tashi daga makarantan kawai ka wani ya zubda ilimi, shikenan fa ya burge ku kun tafi. Amma abin da ake buƙata ku tashi da ƙarin imani da ilimi. Sabon manzo Allah mutum zai kama hannun wani sallallahu alaihi wasallam ya ce ijlis sa'atan nazdad imanan, zo mu zauna awa ɗaya mu ƙara imani. To shi ne irin wannan majalisin kenan. Yasa manzo Allah ya ce dausayi ne na manzo sallallahu alaihi ya ce dausayi ne na aljanna.
Saboda haka in ka zo ka ƙara imani, ka je karatu wanda zai ƙara maka imani, ya koya maka addininka, ka tafi da wani abu da ka fahimta na ilimi, sai wannan karatun ake buƙata, kuma shine zai gyara al'umma. Amma karatun hayaniya da ba da dariya da kabbarori da waye, wannan duk ba zai gyara maka al'umma ba. Ya kamata kowa ya ji a jikinsa in ana karatun da ni ake, ka ji da kai ake, ba wai ana yi da wasu ba, kai ka fita fari, kai ma'asumi ne ko kai annabi ne. Ya zama da kai ake, kai ake, ka gyara halayenka. Ana gaya maka kurakuranka ne, ko ana koya maka abun da baka sani ba ne, ana son ka ɗabbaka shi. To irin wannan karatuttukan muna jinjina musu, kuma mu masu koyi da su malam ne, mu ba malamai ba ne, amma dai muna koyi da irin uslubin da malam yake karantarwa tun ba mu yi karatu ba, muna yara, muna ɗalibai. Malam babban malami ne, kuma mun ga irin gyaran da ya kawo a bisa karantarwansa, ke yasa muke ɗan kwaikwayon irin uslubinsa. Amma ka san ba za mu kai kamansa ba, sai dai an ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha lirrijali falahu. Kai kamanceceniya da manyan mutane ko da baka yi irin nasu ba, akwai rabo a cikin sa. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana imani da tsoron Allah, kuma yana ƙarfafa ku a bisa zuwa wannan majalisi wanda muke fatan a cikin shekara 2 da za a ce malam zai je sau ɗaya mana karatu a Yola, da farin cikin da za mu yi ba kaɗan ba ne. Yanzu kila ya kai shekara 10 muna bi muna so malam ya je mana karatu, amma dai insha Allah ya ɗau alƙawari a watan 12 zai je mana karatu. Saboda haka wannan ni'ima ce Ubangiji ta'ala ya kawo ya ajiye muku a nan. Ina son ku san wannan ni'iman wanda mu dare da rana muna bi, malam ya sani, dare da rana muna bi akan mu samu wannan ni'iman, ko ta awa 2 ne ma a Yola, ta awa 2 kawai ta dawo mana da an sha. Yanzu muna son ko awa 2 ne ma, amma abin da yana neman ya gagara, amma dai alhamdulillah bai zai gagara ba, insha Allah da mu samu. Amma dai ku duk sati za a ce sau 2 ko sau 1 in ba wani uzuri ba, to ya kamata ku gode wa Allah akan wannan ni'iman, kuma ku ba da muhimmanci akan wannan majalisi na gyaran imani da tsoron Allah da karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ƙara mana lafiya, Allah ya bashi lafiya, ya ƙara masa lafiya, kuma ya ƙara masa himma. Ubangiji ta'ala ya sa ladan waɗannan karantarwa da yake a cikin mizani na kyawun ayyukansa. Allah ya wa malan sakamako da aljanna. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.